Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shirin da ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a kuma kowane mako domin ba ku dama ku shigo ta cikin shirin ku yi tambaya yayin da muke kasancewa da mai zauren a Sheikh Adamu Muhammad Dokoro kai tsaye domin ba da fatawa daidan gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya nake gabatar da shirin a kowane lokaci tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro kamar yadda kuke kallo. A karmakallahu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan mukan ba da dama malam ya mana matashiya wadda muke sauraron al'amuran da suke zama masu muhimmanci a rayuwar mu ta duniya da lahira. Kuma muna amfani da wannan dama mu yi wa malam barka da dawowa bayan tafiya da ya yi wadda kuka je mu 'yan makonni guda biyu a ƙasa, yayin da malam ya dawo wato domin ci gaba da abubuwan da ake yi a cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma kamar yadda aka saba, wannan shiri kamar yadda kuka sani yana kasuwa, da mai buƙatar ɗaukar nauyin sa zai iya garzayowa ya dukkan abin da ya dace domin a ci gaba da gudanar da aiki. A karmakallahu, kamar yadda aka saba, wace tsaraba aka riƙo cikin shirin na yau?
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro da kuma kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Bakar, abinda za mu buɗe shirin da shi shine wato na zo na tsinci Najeriya ana hada-hada ta batun canjin kuɗi. Kuma wannan harka ta jefa mutane cikin wahalhalu iri daban-daban. Waɗanda suka tsira watakila daga cikinta sai dai a ce kila masu babbar inuwa. Waɗanda kuwa wato su ba kowa ba ne su suke ɗanɗana ko da su. Wani lokaci da ake maganar za a canza kuɗi sai mutane suna ta ganin kamar za a kama ɓarayi wai ake magana. Don wani ma har cewa yake wai talauci ma yana da rana. Talauci ba da rana gaskiya, domin annabi ya nemi tsari da shi. Ka daina ma tinƙaho da talauci, annabi tsari yake nema da talauci. Talauci ba abun da za ka yi alfahari da shi ba ne. To waɗannan al'amura suka zo suka faru ga yadda mutane yanzu suka zo. Lokaci ya ƙure, duk da cewa ɗazu na ji sanarwar ku cewa an ƙara kwana 7 a kai.
Kwana 10.
Kwana 10 aka ƙara ko? Ok, to na ɗauka kwana 7 ne. Amma dai duk da haka wannan ba zai hana shugabanci ya fuskanci hisabi a gurin Ubangiji ba ko da ya ƙara, domin gaskiya ya wahalar da mutane kuma ya azabtar da mutane. To amma a gefe guda za mu iya yaba masa tun da ya saurari kukan mutane kuma ya ƙara. Shi ma wannan abun a yaba masa ne. To amma da yadda mutane suka shiga wahala, ya kamata shugabanci ya sani ba wai a wannan karon ba, za mu yi magana ne saboda gaba. Akwai wasu abubuwa guda 10 da sifofi ne na shugaba, kuma duk wanda zai yi shugabanci ya kamata ya saka irin waɗannan abubuwa a cikin damuwarsa. Abu na farko shine aka ce kada a nemi shugaba a rasa shi a cikin sha'anin talakawansa. Ma'ana dukkan sha'anin talaka to ya zama shugaba yana ciki. Sawa'un daɗi suke ji ko ba daɗi suke ji ba, samu suke da shi ko ba samu suke da shi ba, suna lafiya ko ba sa lafiya, suna cikin zaman rashin lafiya ko ba a zaman rashin lafiya, duka. Shi dai abin da musulunci yake so daga siffar shugaba, kada ya kuskura a rasa shi a cikin sha'anin talaka. Ma'ana duk lokacin da talakawa suka buƙaci wani abu zai shiga cikin al'amarin, in na bayani ne ya yi bayani. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk shugaba da zai rufe ƙofa baya jin maganar kowa baya sauraron kowa, to shi ma in an je kiyama Allah zai rufe masa ƙofa ba zai saurare shi ba. Wannan yasa dole kada a rasa ka a cikin harkar talakawa. Duk abin da talaka zai yi to shugaba ya kamata ya zamanto yana ciki, in ya sauƙaƙa masa ne ya kawo masa sauƙi. Abu na biyu suka ce shine talbiyatul ihtiyajatihim. Dole abin nan shugaba ya zamanto yana amsa kiran buƙatun talaka.
Ba wai talakawa su ta magana su ta magana, kowa ya zo kai ba za ka saurare shi ba. Dole in dai za ka yi shugabanci ka yi talbiyan ihtiyajati, ma'ana ka amsa buƙatocinsu. Balle irin wannan lokacin da mutum nema yake yana neman a zaɓe shi, fita yake yana gaya wa mutane kaza da kaza, yana nema ne. To yadda ka fita kana nema haka kuma in talakawa suka zo neman ka kai ma su same ka. Domin ai tara su kai, an sha rana, an yi komai duka a kanka. To kai ma kuma dole ne idan ka hau shugabanci ka amsa musu lokacin da duk suke buƙatar ka ka fito. Wannan sifa ce ta shugaba. Abu na uku, tahqiqu hayatuhum karima. Dole ka tabbatar da rayuwar talakawanka rayuwa ce ta mutunci ba ta kaskanci ba. Ba kamar irin yanzu yadda ake rayuwa shikenan kawai mutane suna cikin kaskanci. Ka ga masu mulki su suka tara jami'an tsaro a wajensu, suka bar talakawa a gidajensu ko suka bar talakawa a daji. Wannan ba abin da ya kamata shugabanci ya kenan ba. Shugabanci dole ne ya tabbatar da rayuwar talakawa tana cikin mutunci da karamci, kuma ba alfarma ake nema a gurinka ba, haƙƙi ne. Ba alfarma ake nema a wajen shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani kakaki ko wani ɗan majalisa ko wani kakakin majalisa. A'a, wajibi ne ka tabbatar da rayuwarsu tana cikin mutunci. Kar ka yadda rayuwar talakawanka ta zamanto tana cikin ƙasƙanci. Abu na huɗu shine hibzuhum min al-a'da'i wa himayatul hudud. Daga cikin sifar shugaba dole ya zamanto ya kiyaye talakawansa daga abokan gabansu. Ma'ana ba za ka bar wani ya shigo ya rinka kashe su ba, don duk wanda zai kashe ka abokin gabanka ne. So dole ka kiyaye talakawanka daga kisan abokan gaba. Sannan dukkan abin da zai ba su kariya to dole ka yi. Tun daga dubi a Madina, amma annabi ya kiyaye, ya yi ganuwa saboda a tsare rayukan mutane. Abu na biyar shine nashrul amni wal istiqrar. Wajibin shugaba ne ya kawo aminci, ya daina firgita mutane. Yanzu kaga akan maganar canjin kuɗin nan, Malam Abubakar, ni dai abin da na fahimta, ina fahimtar cewa gwamnati da kanta ta tunzura talakawa suke faɗan maganganun da bai dace su faɗa ba. Me yasa gwamnati take tunzura mutane har sai sun aikata abin da ba shi kenan ba? Me yasa gwamnati take tunzura mutane sai sun yi maganganun da bai kamata su yi mata ba? Ya kamata ta kawo musu aminci, ta tattara hankulansu, ta zamanto suna cikin aminci. Yanzu misali zan baka, ai daga Saudiya na dawo. Na je Saudiya, lokacin da na je ni zan siyo wani abu, sun canza kuɗi. Yanzu shekara 6 nake gaya maka da canjin kuɗin.
Suma
Amma wallahi a ranar da zan dawo, a ranar a bakin airport na kashe riyal 100 wanda an canza shi kuma shekararsa 6 da canza shi.
tsohon kenan.
Tsohon shekara 6 da canza shi. Haka na ba mu ɗan taxi wanda ya tuƙo da ya kawo, haka na bashi, kuma ukun bai ce ba, kuma ni ma haka aka bani a shago. Kafin ka ga wannan riyal, irin wannan riyal 100 ɗin, sai ka zagaye shaguna barkatai baka samu ba, saboda duk sun janye su.
Na'am.
Ni na yi mamaki ma da aka ban ita, don na je aikin hajji ban yi mu'amala da ita ba. Shekara 6 na gaya maka, amma har yanzu kuɗin yana nan, in wani ya ajiye bai je banki ba, to har ya fito za a karɓa.
In ya kawo za a karɓa.
Me yasa ba za a yi wannan ba? Wai shin ka mu ƙayyade yanzu har kwana 10 ma da aka ƙara wahayi ne? Wahayi ne Malam Abubakar na Ubangiji da ba za a canza shi ba? Me yasa sai an yi abin da za a harzuka mutane su faɗi abubuwan da ba shi kenan ba? Sannan ka dubi talakawa yadda suke shan rana da layuka, kuma kuɗinka ne ba wanda ya nema maka, amma wahala kake sha. To dole gwamnati ne daga cikin sifar shugaba na gari na shirul amni ya yi ƙoƙarin yaɗa samar da zaman lafiya da aminci, ba tunzura mutane su rinƙa yin abin da ba shi kenan ba.
Na'am.
Wanda kuma in kai ne zaka wani abu sai gwamnati ce kana tunzura mutane, kuma yanzu ga ita take tunzura mutane. Gwamnati ta tunzura mutane akan wannan duk maganganun da ake da rubuce-rubucen da ake a Facebook da wasu masu fitowa su ce kaza da kaza, duk abin da ya ja wannan gwamnati ne ta tunzura mutane, kuma dole a faɗi gaskiya. So abu na shida shine khafdun naza'i bainahum. Yana daga cikin sifar shugaba duk yadda za a yi ya cire abin da zai kawo jayayya akan al'umma. Ka san jayayya matsala ce, jayayya yana kashe ƙarfin al'umma, jayayya yana kawo husuma, jayayya yana kawo abubuwa. Duk abin da gwamnati za ta yi, ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ba ta saka mutane cikin jayayya ba. Duk abin da zai kawo jayayya a cire shi.
Sannan abu na bakwai, raddul huquqi li ashabiha. Idan mutane suna da haƙƙi waɗanda aka zalunce su, to ai ƙoƙarin a mayar musu da haƙƙinsu. Wannan sifa ce ta shugabanci. Sannan abu na takwas za mu iya cewa taqrirul umuril maliyya. Harkar kuɗi dole a tabbatar da cewa kowa ta yadda yake samu kuɗi ta hanyar halal ne, domin a kare al'umma daga shiga abin da bai dace ba. Sannan abu na tara shine mutaba'a wajen tsare rai, a tsare musu rai, a tsare musu kuɗinsu, a tsare musu mutuncinsu. Wannan wajibi ne akan shugaba ya wannan. Abu na 10 shine muraqabatul amali war rifqi war rahama. Bibiyar ayyuka da duk aikin da aka taso za a yi, za a bibiye shi ne da tausayin al'umma, za a bibiye shi ne da yi ma al'ummar rahama. Ma'ana in ka zo da abu an ɗan aiwatar da shi zai sa mutane cikin zulumi da kaskanci da wahala kamar yanzu yadda ake ciki. Wajibin shugaba ne, yana daga cikin siffarsa, wajibin shugaba ne ya kawar da wannan abun don zai wahalar da al'ummarsa, saboda shi Allah ya ajiye shi a matsayin inuwa, wanda ya sha rana ya zo ƙarƙashinsa, wanda aka cuta ya zo ƙarƙashinsa. Haka ake yin al'amari. Wannan shi ne abubuwa guda 10 na siffar shugaba. To amma kada shugaban ya ɗauka bai masa adalci ba shi ma, gara kuma mu faɗi haƙƙinsa shi kuma akan talakawa, kada ya ga ban masa adalci ba. Daga cikin haƙƙinsa shine a yi masa ɗa'a cikin abin da bai saba ma Allah ba, cikin abin da ba zai wahalar da al'umma ba. Daga cikin haƙƙinsa shine a yi masa nasiha, a bayyana masa gaskiyar abubuwa yadda suke. Na uku kenan. Na uku shine ta'aliful qulubi ala ta'ati, yayi ƙoƙarin ya tattaro zukatan mutane, mutanen kuma su tattara zukatansu akan su yi masa da'a. Duk abin da ya zo da shi za a yi ƙoƙarin a masa da'a. Sannan na huɗu shine addu'a lahu, ku rinka yi musu addu'a da fatan alheri. Wannan shugaba yana da wannan haƙƙin, kowa ya buɗi baki ya faɗi alheri a kansa, ya masa addu'a ta gari, ya masa fatan ya gama lafiya, ya masa fatan Allah ya sa ya zamanto adali, Allah ya sa ya zamanto mai kyautatawa. Abu na biyar shine ta'azimu makanatuhu wa qadrihi. Idan shugaba ya zo dole a girmama matsayinsa, don shi ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. Bai kamata irin zagin da ake musu, irin cin mutuncin da ake musu, da wulaƙanta su da ake, da ashar da ake tura musu, da zana hotunan su da ake, duk wannan bai kamata ba. Ba a babin addini ake ba. A babin addini shugaba shugaba ne, dole sai an girmama shi. Kuma annabi ma cewa ko ya karɓi dukiyarka dole ka girmama shi, ko ya karɓi kuɗinka, kai ko ya bugi bayan ka ma. Wannan duka addini ne yake magana saboda girmansa shi ma da Allah ya bashi. Abu na shida shi da i'anatuhu alal khairi, a taimake shi akan yin alheri. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Haƙƙin shugaba ne a ce da ministers in jiha ne, da kwamishinoni, da 'yan majalisa, da 'yan wane ne, duka su taimaki shugaba akan yin aikin alheri. In ya zo da sharri kar su taimaka masa. In ya zo da abin da zai cutar da al'umma to kada a taimake shi akan wannan, a taimake shi abin da zai aikata na alheri. Abu na bakwai, ana son shi karan kansa a yi masa adalci. Karan kansa a yi masa adalci, kada a yi masa abin da ba adalci ba ne, a zalunce shi a ce ba haka, a'a, shi ma yana buƙatar in yayi yayi, in bai ba kamar yadda nace ya cancanci a yaba masa tun da yanzu ya ƙara kwana 10, ya cancanci dole a yi masa wannan adalci saboda ya yi kukan mutane kuma ya amsa. Wannan shi ma ya cancanci a yaba masa, ya cancanci kuma a masa fatan alheri. Sannan kuma mutane da suke da wannan harkar da kuɗin a hannu to su yi ƙoƙari su ga cewa sun san abin da za su yi kafin nan da kada ka zo ka zauna ba za ka yi abin ba. Sa'annan abu na takwas shine tahkimu shar. Haƙƙin shugaba ne ya hukunta kansa da doka, kada ya fara karya ta, shi ya zama mai bin doka ne. Ko ba kamar yanzu mutane sun tsaya a wuta kai kuma ba za ka tsaya ba, don kai ka kafa wutar, wutan layi misali, wutan ba da umarni, kowa ya zo ya tsaya, kai kuma sai ka zo ka ce ba za ka tsaya ba. A to ai baka hukunta kanka da doka ba, baka hukunta kanka ba. Kai ya kamata ka fara bin doka kana gwamna ko kana shugaban ƙasa. Wannan abin da ya kamata kenan. Abu na tara shine ar-ra'fatu war-rahma. Dole ka zamanto sifar ka mai tausayi ne, sifar ka kuma mai rahamtawa ne. Kai ma a ji tausayin ka ta wannan ɓangaren, saboda ba don komai ba, don shugabanci kaya ne, kuma aiki ne, kuma wahala ce.
Ya kamata a tausaya maka don za ka fuskanci Ubangiji. Idan mun kai mutum 10 kake shugabantar mu, za ka fuskanci hisabi na mutum 10. In mun kai mutum 100 haka, in mun kai mutum miliyan, za ka fuskanci hisabin mutum 100 a ranar tashin alkiyama. Za ka fuskanci hisabin miliyan, ko ka sani ko baka sani ba. Wannan yasa Umar har sharar hanya yana yi, har sharar hanya, kuma yana shugaban ƙasa, har sharar hanya zai zo ya kama ya yi shara. Kai har tururuwa Umar ya ci masa ya gutsura ya ajiye a gidan tururuwa. Aka ce masa dan me? Ya ce saboda yana jin tsoron tun da shi ne shugaba na mutane yake, amma yana jin tsoron wannan ƙwaron kada shi ba ya ce an masa kaza a lokacinsa. Abin nan fa masa fa. To ka ji tausayin shugaba da ya karɓi shugabanci, balle yanzu yadda suke ta yawo suna nema. Suna nema ne yanzu a gurin kowa. Abin tausayi ne wannan mutumin. Duk wanda ya fito takarar shugaban ƙasa wallahi ne abin tausayi ne a gona. Haka wanda ya fito takarar gwamna wallahi abin tausayi ne. Domin in ka tara masa yana da miliyan 2 na mutane, to duk sai Allah ya tambaye shi. Wannan bai kamata ka ji tausayin sa ba?
Gaskiya ne.
Abin tausayi ne shi.
Gaskiya ne.
Ba ma abin burgewa ba ne. A zo ana ta ziga ka ana maka abin da ba shi kenan ba, ka tsaya wallahi za ka fuskanci hisabi a gurin Allah. Abu na 10 shine hifzuddini wan nafsi wal mal.
Na'am.
Haƙƙin shugaba ne ya kiyaye kuɗin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana rayukan mu. Haƙƙi ne. Waɗannan abubuwa guda 10 su ne shugaba yake da su na haƙƙi akan mutane, kuma mutane suke da haƙƙi su ma guda 10 a kansa.
Kansa.
To sai kuma kira Malam Abubakar akan abin da ya shafi wato wannan canjin kuɗi. Hakikatan ba wanda ya isa ya hana canza kuɗin nan, an kuma canza su. To tunda an samu wannan ƙari, abin da ya kamata mutane su yi to shine su bi ƙa'idar da aka ce a yi, kowa ya ƙoƙarin ya samu abin da zai. Kaga batun cewa wani yanzu ba zai karɓa ba, ai bata ma taso ba. Tunda an ce za a karɓe su har zuwa wancan lokacin. To abin da kuma ya kamata babban banki ya yi, ya wadata bankunan nan da kuɗin nan. Ko ma mukan da son samu bayan an wadata bankuna, to kuɗin da su zamanto sun cuɗanyu, suna aiki ne a ƙasa. Duk inda tsohon kuɗi ya shigo banki a riƙe shi. Ya kamata a ce an yi shekara guda ana yin wannan ba ɗan kwana abin nan ba.
ana yin wannan, ba ɗan wata ɗaya biyu
Mu wannan shine abin da ma muke buƙata. Kamar yadda na gaya maka yanzu ga riyal ɗin shekara 6 wanda Saudiya ta canza shi, kuma na kashe shi a wannan satin da ya wuce. Na kashe shi a ƙasar kuma ba a ki karɓa ba. Shekara 6 da canza shi. To me yasa ba za a yi wannan ba? Yanzu idan an bar kuɗin nan suna gaurayuwa, duk waɗanda suka shiga banki ana janye su.
ana janyewa,
Shin kan su tsofaffin da sun shiga banki gobara za su tayar ne da ake so sai an yanke musu hukunci a yanzu? Ko za su kashe mutane ne?
Babu.
Ba ɗaya daga ciki. So dan tausayin shugabanci ya ɗaga wannan. Sannan ku mutane ku ji tausayin kanku, wallahi ba ku jin tausayin kanku, talakawa wallahi ba ku tausayin kanku. Mafiya rinjaye duk abin da ya zo mu muke azabtar da shi a kan. Yanzu misali Malam Abubakar, ɗazu wani yana gama an karɓi 80,000 sannan aka ba shi canjin miliyan guda, sai da aka karɓi 80,000 ɗazu yake gaya mu. To wannan 80,000 cutarsa aka yi kenan ko? In ma waye da ya cutarsa yi. Sannan yanzu misali idan wani mutum ya samo wannan kuɗin sai ya zo ya sayi ₦1000 tawa tsohuwa ya bani 500, kaga wannan riba ce a fili, kuma Allah ya tsine mai yin wannan aikin.
Ɗan nan ma ni ma akwai wanda muke magana.
To me yasa mutane za su yi wannan?
90,000.
To haramun ne.
Inna lillahi.
Duk mai yi ya kamata ya san cewa haramun ne. Malam Abubakar, musulunci bai yarda a sai kuɗi da kuɗi da fifiko ba a jinsin kuɗi ɗaya. Ka gane? Ba a yarda a sai kuɗi da kuɗi jinsin su ɗaya kuma da fifiko ba. Ba a yarda ba. Da sabon kuɗi da tsoho in dai sunan su naira, haramun ne ka ƙara wa wani mutum, kuma in ka ci wannan kuɗin ka ci riba, kuma wallahi Allah zai hukunta ka. Dan ganganci kai, ba wanda bai san ganganci ba. Sannan ta yaya za a yi a zo layi kai kaɗai ka karɓo ATM guda 10? Ɗan uwanka ne fa a rana, talakawan da ake magana, ɗan uwanka ne a rana, amma su ka sha gaban su wajen da ka wanda kai ta cirewa. Me yasa ba mu da tausayi? Me yasa ba mu tausaya ma kanmu? Na je na tsaya na kalli abu, na kalli abu. Na ce to wannan harkar yanzu talakan da yake kuka an zalunce shi sai a masa yanzu shi ne ya zo yake zaluntar ɗan uwansa. Talakan da yake cewa Shugabanci kamar ya zalunce shi. Yanzu shi ne yake karɓan kuɗin talaka ɗan uwansa ya raba biyu ya ba shi rabi, ka sai nairarsa 1000 ka ba shi 500, kuma ka ji tausayin talaka ɗan uwanka, kuma kai kana son Allah ya maka rahama. Tsakani da Allah Malam Abubakar, wannan wani irin al'umma ce, wani irin abu ne haka? So in haka za mu tafi kama antum yuwalla, duk da cewa ba hadisi ba ne, kama antum yuwalla, amma a hadisi ne don wani malami ya rubuta littafi akan wannan, ina da littafin, ya ce kama antum yuwalla, yadda kuke haka aka ɗora muku.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Tunda mu ma zukatan mu zaluncin suke so su yi. A yanzu ba gashi ba, idan ka ce banki ana neman kai asara, wanda misali yana da 100,000 sai ka saye ta 50,000 da sabon kuɗi, ka bashi asara ko baka bashi ba? Ka bashi asarar 50,000. Kuma kai za ka je yanzu ka saka wannan kuɗin watakila a baka 100,000 cikakkiya, kuma ka dawo gidanka ka zauna ka ce ka taimaki ɗan uwanka, kuma ka ce kana son Allah ya ji tausayinka. Abadan, wallahi abadan, Allah ba zai ji tausayin mutane da irin wannan halin ba. Abadan ba zai ji tausayi da irin halin nan da muke ciki ba. Saboda haka mu duk wai abin da ya zo sai mun buɗe ƙofar cuta. Kuma wai cewa ake in jifa ya wuce kanka wai ya faɗa a to ai gaban akwai babanka watakila, akwai mahaifiyarka kila, akwai wanka, in kowa din ne.
Kan kowa ma. Allahu akbar. Sosai sosai.
To in ya faɗa kan mahaifinka ya bai. Ka dinga maganar in jifa ya wuce kanka wai ya faɗa kan kowa. Maganar shine kai adalci. Sa'annan muna ba wa mutane shawara, Malam Abubakar.
Na'am. Na'am.
Dole ne fa abu ne fa ya zama ba yadda za ka yi, mutane su buɗe akawun ɗin nan.
Gaskiya kowa ya zama ya mallaki.
Kowa ya zama to don tsiyar da ake yi. Akwai hadisin da yake ba da tsoro, ina son in faɗe shi amma kada a haɗa shi da halin da ake ciki a yanzu.
Na'am.
Annabi ya ce dujal zai bayyana. Ka gane? Dujal ɗin nan kuma annabi ya ce babu wani annabi da Allah ya turo shi face sai da ya nema ma al'ummarsa tsari daga sharrin dujal.
Na'am.
Don sharrin dujal malam har na kabari zai iya shafa.
Wanda yake kwance ma bai huta.
Wanda yake kwance ma bai hutar da bala'insa. So an ce idan dujal ya zo to zai talauta mai kuɗi, wanda ya ga dama zai ba wa kuɗi, wanda ya ga dama zai hana shi kuɗi.
Wannan fa yayi kama.
To yanzu idan ka ɗauki wannan ATM ɗin sai ya ga dama ya baka kuɗi ka, kuma kuɗin ka ne.
Eh, shi ne magana.
Yace mai kuɗin zai talauta shi. Ko ba komai yana nuna maka alamomi. Domin idan ka dubi wani littafi da ake kira Nihayatul Alam, dujal yana gab da fitowa.
Na'am. Ya fito ai.
A da ɗan sauran kaɗan.
A hakan?
Akwai wasu riguna da za a yi su wanda su zai sa ya fito. Ka san mu har ƙauyen da zai fito mun sani, har garin da dujal zai fito na san garin.
Ya?
Ƙwarai da gaske.
Amma kafin nan za mu bar duniya.
Da kuma irin surar da zai fito.
Matsalar ta ce
Saboda haka mutane su fa sani wannan duniyar da irin wannan abin da ake yi ka zo ka shige, in kai wasa rijistar dujal za ka yi. Saboda haka mutane su mai da hankali. Malam Bakar, duk abin da zai kawo maka cikas a lahira ka daina tunanin wai kawai yanzu za ka yi shi kawai za ka sha. Ba za ka sha ba. Yanzu mutum ya zo ya sayi riyal, a ya zo ya sayi a naira 1,500 ya ce ya taimaki ɗan uwansa, bai taimake shi ba.
₦1000.
Kuma kada ya ɗauka ya sha banza. Na rantse da Allah, Allah sai ya tuhume shi ko mun yadda ko mun yawan shekaru nan gaba sai Allah ya taɓa shi da wannan zunubi. Dan ganganci yayi, ya san abin da ya ganganci ne.
Kai.
Saboda haka al'umma ta nutsu ta bi Allah. Kuma ana kallon yanayin yayi kusa saboda kowa sai ya shiga system na banki. To idan kowa ya shiga system na banki, akwai lokacin da network ɗin duniya Allah zai tsaye da shi. Dan ya ce was sama'i zatul hubuk. Hubuk ɗin nan network ne wanda Allah yake amfani da shi. Ai network ɗin ba bature ne ya kage shi ba.
To.
A na Allah ne.
Ikon Allah.
Ke cikin sararin sama na Allah ne, ba wanda ya yi su.
Ƙwarai da gaske.
Bin su kawai ake. To akwai lokacin da zan rikita su in ji Ubangiji.
La hawla wala quwwata illa billah.
So in ya rikita su dole kuɗin ka ya tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So wannan shi yasa nace maka bana son in shiga wannan babin saboda kada mutane su shiga wani abu daban. Amma dai kowa a matsayarsa ya tsaya ya yi abin da ya dace, ya yi abin da ya kamata, ya taimaki ɗan uwansa, ba wai ka zalunci ɗan uwanka ba. Zaluntar ɗan uwa ne yanzu dan ba shi da akawun ko wani abu, ka bi kuɗinsa miliyan 1 Ka je ka nemo abin nan ka zare 80,000 a ciki. Ba a sai da kuɗi da kuɗi. In dai jinsin kuɗin ɗaya ne, da naira 1, da naira 10, da naira 5 Malam Abubakar, da naira 20, da naira 200, da naira 1000, ka gane dukkan sunan su naira. Ba wanda za ka siya da fifiko. In ka ga kuɗi an saye shi da fifiko, sai dai in za ka ɗauki naira ka sai dala, nan ne fifiko zai shiga, ya halatta. Ko kuma za ka siya ka sayi riyal, ko za ka sayi euro ko wani abu, wannan dole akwai fifiko. Amma jinsin kuɗi ɗaya haramun ne, riba ce mutum ya sayi naira 1000 da sabon kuɗi ya saye ta 500, ka sayi tsohon 1000, wannan riba ce ƙarara. Ba wani malami da yake da ja akan wannan, riba ce. Duk wanda ya ci wannan ya ci riba, kuma ya jira la'anar Ubangiji a kansa.
Subhanallah.
Saboda haka mu sako ne dole mu faɗa, mu ji tausayin junanmu, mu yi abin da ya kamata, amma ba ma tausayin junanmu. To wani labarin ma shi ne cewa yanzu a kasuwar ƙauye misali, wai buhun wake idan za ka saya da sabon kuɗi 16, da tsohon kuɗi 20,000, a kan me? Ka dubi yadda mutane suka buɗe ma ƙofofin shiga wuta a kansu. Sun buɗe ma kansu ƙofar shiga wuta, dole sai mutum ya shiga wuta. Me yasa mutane ba za su yi abin nan ba? A ɗan wannan lokacin da za ka yi kuɗi akan mutane, me yasa ba za mu ji tausayin juna ba? Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Hadisul qudusi, Allah yana taimakon bawa matuƙar bawan yana taimakon ɗan uwansa. To yanzu ba taimakon junan mu muke ba. Nan matsala ce, Allah sauke.
Amin ya Allah. Ina ganin akan wannan gaba tambayar da za ta yi yawo a zukatan duk wanda yake sauraron mu yanzu haka ko wanda zai saurare mu nan gaba, ita ce wani abun da ya mataki mataki ne.
Na'am.
Kamar yadda kai magana daga matakin wanda suka yi abun har saukowa ƙasa gare mu, mu da muke amfani da kuɗaɗe. Rayuwar nan ba za ta yi ba dole sai da kuɗaɗe a wannan lokaci.
Dole ne, dole ne.
To yanzu a irin wannan yanayi mutum ya tsinci kansa, ya zai yi, ya haƙura da abun ya je ya zauna ya jira ikon Allah ne, ko kuma dai ya yi ta'ammuli da shi a matsayin babin laruri, ko kuma ya zai yi?
Kamar me?
Kamar misali wanda zai sayi abinci misali, sai gamu da irin wannan kuɗaɗen nan ba za ka, in har ba za ka ƙara ɗin nan ba, to ba za a bayar ba.
Shi musulunci yana kallon mutum ne da abin da ya samu kansa a ciki. Da kaga larura ta halatta maka cin mushe idan larura ta taso, amma in ka zo ka tarar da abin ka iso gari ka zubar, haka musulunci ya tanada. So idan wani ya tilasta ni ba yadda na iya, dole ne kare rai daga barin ta shiga halaka wajibi ne wannan, ko ta hanyar haram in an tilasta maka za ka iya yi. Idan ka rasa yadda za a yi, wani ya ce gashi dole sai haka, to zunubi yana kansa. Amma fa kai ɗin tukunna ka tsaya tsakaninka da Allah, lallai abincin ne in ba hakan ba ba za ka rayu ba. Lallai hakan ɗin ne in ba hakan ɗin ba za ka rayu ba. Na ba da misali kwanan baya a nan cewa wata mata a zamanin jahiliya sai an yi zina tana baiwa ne za a bata abin. Ta ce ita ba za ta yi zina ba, a kashe ta kawai, ko kuma a fitar da ita bayan gari ta mutu a gindin bishiya. Kuma abin da ya faru da ita kenan. Babu ma addini, saboda tsabar cewa zina abun kunya ne, ba addini ne ma ya haramta mata ba. Saboda haka mutum ya kalli kansa har ga Allah, tsananin yunwar ta kai cewanta tilasta mishi ya ba da 200 ta abin nan, a bashi tsoho, a bashi sabo, a cire wani abu da gaske ne har ga Allah, domin Allah ne zai masa hisabi. Idan ƙarya yake Allah zai masa hisabi. Ka gane? Wataƙila yana da yara ƙanana suna kukan yunwa bayan da zai, wannan kuma wata larura ce. Amma in dai ba da gaske ba ne, to ya jira Allah, ya jira Allah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kowa da imaninsa Allah zai hukunta shi. Allah ya san cewa abin da kake nan ba gaskiya ba ne, kawai son zuciya ne ka laɓe da cewa abinci ne, in ba haka ba za ka rayu ba kai, to Allah ya san ƙarya kake. Sannan kuma in ya tabbata cewa da gaske ne, eh lallai yaran ka suna ga wani jinya ma yake ciki, ga wani waye waye da sauransu, ko dole sai yayi wannan a bashi magani domin ransa ya tsira.
Ba yadda mutum ya iya.
Wannan zunubi yana kan wanda ya tilasta masa.
Zunubi yana kan wanda ya tilasta masa ya haka. Wannan shi ne.
To Allah saka da alkhairi da wannan jawabi. Na san duk wanda ya saurari mu ya samu waraka daga irin wannan dambarwar da ake ciki, musamman akan abin da ya shafi waɗannan maganan kuɗaɗe.
Amma mun har yanzu ba mu janye ba akan cewa muna son a ƙara ma kuɗin nan su zama shekara guda.
0800. Gaskiya ne wannan.
Ni har yanzu ban janye ba wallahi. Na yaba masa akan ya ƙara, amma ni har yanzu ina nan akan bakana in son samu ne wannan kuɗin a bar su tsawon shekara.
Da watakila mutane za su samu
Tsawon shekara, tun daga kuɗin shekara 6 ma na kashe su a wata ƙasa.
an yi sa wani. Gaskiya ne.
Ba ma ƙasata ba ne, balle a ƙasata.
Gaskiya. Gaskiya ne. To Allah sa waɗannan koke-koke kamar yadda aka je aka ƙara wannan ɗin a ji su kuma a ƙara ya zama.
Yawwa. Yawwa. Eh, Allah ya sa aji, Allah ya musu arzikin ƙarawan, dan mutane suna cikin wahala wallahi.
Amin ya Allah. Gaskiya ne.
Mutane suna wahala, Malam Abubakar.
Gaskiya.
Ka fita ka ga yadda ake shan rana. Wallahi abin tausayi malam, kuma da kuɗinka.
Wallahi.
Da kuɗinka, ba wai wani ne nema maka ba.
Wallahi.
Saboda haka a ji tausayi, na rantse da Allah in gwamnati, wallahi hadisin manzo Allah ne, wallahi Malam Abubakar, in dai suka toshe kuɗi suka saka mutane cikin wahala, na rantse da Allah ko bayan saukansu sai Allah ya wahalar da su.
Allah ya sa.
Wallahi ko bayan sun sauka a gwamnati sai Allah ya wahalar da su. Annabi ne fa ya daga hannu ya tsuguna a gaban Ubangiji ya yi ibtihali, ka san ibtihali ko? Kaskantar da kai, ya ce Allah, al'umma ta zan bari, al'umma ta zan bari, wanda duk ya shugabance ta ya matsa mata ya azabtar da ita, ina roƙonka kar ka bar shi, ka matsa masa, ka wahalar da shi.
Inna lillahi.
Ya ce kuma duk wanda ya al'umma ta ce zan bari, wanda duk ya mata tausayi ya rangwanta mata ya ji tausayinta, Allah ka rangwanta masa kai masa tausayi.
Allahu akbar.
Ta'akidun malamai suka ce wannan addu'ar mustajaba, annabi ya amsa, Allah ya amsa ta.
Baki da babu kamansa a duniya ai magana ya.
Saboda haka shugabanci ya sani, ya sani mun iya gaskiya za mu faɗa ko ya za a yi da mu. Gaskiyar magana shine shugabanci ya rangwanta ma al'umma, ya sama mata sauƙi. Kar ka yadda wallahi a samu hannunka cikin azabtar da wannan al'umma. Kar ka yadda a samu hannunka wajen azabtar da wannan al'umma. Kar ka yadda, ina jaddada ma, a samu hannunka wajen azabtar da wannan al'umma. Allah ba zai ƙyale ka ba, yana tausayin ta.
Na'am. To Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah sa mun ji kuma za mu yi amfani da waɗannan kiraye-kiraye domin mu samu tsira, musamman wadda suke da yadda za su yi su dakatar da waɗansu abubuwa da suke yi na harkokin kuɗi domin kar a samu hannunsu da musamman wanda suke hada-hada da kuɗaɗe. In har mutum yana da abin da zai yi ya ɗan ɗauke shi na wani lokaci ya jira ya ga yadda hali zai yi zuwa nan gaba kaɗan domin a tsarkake dukiya kuma a tsarkake zuciya akan abubuwan da ake yi. Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya ya sa albarka a cikin abubuwan da muke yi. 08028111738 za ku kira ga wanda ke sauraron mu a rediyo, wanda ke kallon mu a talabijin akwai lambar waya a rubuce a akwatin talabijin ɗinku, ita za ku kira domin ba da gudunmawa ko kuma yin tambaya wanda shine muhimmi a cikin wannan shiri. Za mu je gare ku kai tsaye domin ɗaukan tambayoyin naku. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana daga ina? Wa alaikum salam.
Daga murya.
Wa alaiki salam, muna ji, a ɗaga murya sai a yi magana. To muna godiya. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
To muna ji dai mu.
Sun kama ba caji na. Assalamu alaikum.
To muna jin ki dai kam. Wataƙila ke ce ba kya jin mu.
Network ɗin ne ina ganin ba sa ya.
Eh, ya harɗe. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. 08028. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawa Malam Bakar, akwai matsalar network.
Da alama. Dan ka san wannan al'amarin ya shi. Wa alaikum salam. To ina tambayar ka? Muna jin ka, muna jin ka. To To ci gaba da magana.
Ƙarin kuɗi da ƙarin lokaci da aka ce ya yi daidai, amma so samu a ce yanzu haka mutanen ƙauye kafin su sanar da kafin a sanar musu cewa wannan kwanakin an ƙara sun gane sun ga gama sun su je. Yanzu haka ƙauyuka kaf daga nan akwai ƙauyen da za ka yi tafiya awa 3 awa 4 da ka fitar da muka. Sai a yanzu mutum zai zo ya canji ko ya canji ya ƙara koma saboda haka wannan kwanakin masu yin kaɗan.
Ka ji gango?
Na'am. To wannan kan ƙorafi ne ai ba tambaya ba ina ji ko?
To wannan dai mu ba mu ne da hakkin ba, amma mu kiran da muke da fata shine ni ga ana ce ma a ƙara shekara guda ne.
Ƙwarai. Shekara. Ƙwarai.
Ni abin da nake so ma kenan. Saboda haka irin waɗannan matsalolin su ake kallo. Ko Malam Abubakar, wannan lamarin ne da kake gani mutane da suke gari ne.
Gaskiya.
Akwai guraren da motar ma shiganta wahala ne. Kuma suna nan suna rayuwa. Kuma ko shugabanci ya sani ko bai sani ba suna da haƙƙi a kansa. Ko ya sani ko bai sani ba, tunda ya san a Najeriya suke, suna da haƙƙi a kansa. Don haka wannan al'amarin na gaya maka a faɗaɗa shi idan ana son lalle tausayi ake son a yi wa mutane, tausayi na haƙiƙa dole ne, saboda ba zai yiwu ba. Yanzu ina gaya maka akwai ƙauyukan da yanzu ya kaji yana cewa za ka yi tafiya awa 3. To wannan sanarwa mata rediyon ba ji yake ba. So dole ne a kalli wannan lamari, ƙorafi yake, amma mu ba za mu iya yin komai ba, ƙorafin muke.
Ƙwarai.
Yawa.
Ya za ce ba tambaya ba ƙorafi ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana daga ina? To ina tambayar ki?
Da ina yin malam fatan alkhairi da barka da da'a da kuma faɗakar da mu da yake yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja da kwana.
Amin.
Amin, na gode.
Allah albarkaci zuriya.
Amin.
Amin malama. Allah ya albarka malama.
Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
To
Masu sauraron mu a rediyo dai 080281173. Wa alaikum salam.
network ɗin yana da matsala kuma ka san
Wa alaikum salam. Wa alaika salam. Kai, lallai yau kam abun kuma dai kamar yadda nake faɗa.
to ko shi ma dai network ɗin canjin ya shafe shi.
Wa alaikum salam.
Wala Bakar,
Na'am.
ba network ba ne, ka san wasu ba su gane salon abun ba. Idan mutum ya kira a TV kuma sai ce wai sai ya ganka ka amsa masa ta TV sannan ya ci gaba da magana. Ba haka ba ne, idan mutum yana falo in ya kira sai ya koma in ya ji wayan ya fara ringing koma ɗaki, in an ɗaga ya ga second ya fara reading sai ya ci gaba da maganar shi kawai, kar ya saurari kansa.
Gaskiya ne wannan.
Za ka gama magana ma a ɗaki ka fito falo ka ganka sai kana ta magana a TV. A alhalin kuma ka riga ka gama ka sauka. To ina yi wa malam fata alkhairi da
Mun gode da wannan.
Muna godiya.
farko. Sunana Mu'azu Kafure, to Uban Doma.
Na'am, muna godiya Malam Mu'azu da wannan ankararwa ɗin.
Yawwa, to malam Allah ya kara rayuwar ka albarka.
Amin. Amin.
Amin ma.
Godiya sosai da irin gudunmawa da kake bayarwa.
Amin.
To ni dai gaskiya na kira ina ganin malam zai yi bayani a kai, kuma dama shawara ne ɗaya nake da shi.
Na'am.
A yanzu haka yadda aka yi ta rububin canza kuɗin nan, to kuma yanzu haka fa akwai dama wasu mugaye sun zo da ganye suna ta kallon mutane wanda su kuma yanzu business ɗin su ya kama masu yin fake kuɗi, kuɗin waye ne ake cewa alƙawari ba.
Kuɗin bogi.
Yau to waɗannan mutane yanzu haka sun bazama, to saboda haka mutane in an baka sabon kuɗin ma a yi iya ƙoƙari Allah ya kare mu kuma a lura sosai. Kuma Allah ya kare mu daga sharrin da malam muna fatan.
Gaskiya ne wannan. Akwai wannan. Muna godiya. Muna godiya
Wannan ya zo da magana mai girma kuma abu ne wanda ya kamata.
ƙwarai da gaske.
To jan hankali da za mu yi gaskiya shine ba ma kowane mutum ne yanzu zai zo da kuɗi ka karɓi canjin ba.
Yawwa.
Domin in kai wasa to za ka shiga hannun wasu mutane.
A burma.
Na san akwai wata shekara da aka zo za a tafi aikin hajji. Wallahi malam aka zo da taloli za a canza har airport, kuma wallahi kuɗin ƙarya ne, jabin kuɗi ne.
Allah.
Allah da ikonsa ya sa aka gane. To yadda shi Mu'azu kafureton nan ya faɗa haka Al'amarin zai iya faruwa da wasu yanzu. Domin yanzu da mutanen banza waɗanda su ba su da aiki za su je su kofi kuɗin su yi na ƙarya. Ina jin ai tun ba a zo ba an taɓa nuna wani bidiyo a baya na cewa ga wasu an kama su za su yi ta Kano ko da jabin kuɗin. Kuma exactly waɗannan. To irin waɗannan suna nan. Lalle ne mutane su mai da hankali, kuma wannan kuma zai zamanto ciwon kenan idan ba yardadden mutum wanda na sani ba, so ba zan yi hulɗa da shi ba akan canja kuɗi. Kuma dole na ne na yi haƙuri da biyayya ga zuwa bankin, domin shi ne dai wanda za a samu tabbatattun kuɗin kuma lafiyayyu. Amma in dai wani zai zo baka san shi ba, to wallahi za ka shiga baraka. Za a tafi da gaskiyar kuma a barka da ƙarya. Sai ka zo kuma a rinka cewa to gashi nan. Yanzu ma ka ga ai wato daga 31 nan da ba a ƙara ba. To sai dai wasu mutane su zama kamar Ashabul Kahfi. Ka san Ashabul Kahfi su ne suka zauna shekara 309 suna cikin kogo da ƴan kuɗinsu. Sai da Allah ya buɗe suka fito, sai kawai ɗayansu ya tafi kasuwa.
To.
Yana zuwa da ya ba da kuɗi aka ce wannan daga ina yake shi kuma.
Ya salam.
To wasu mutane za su iya dawowa 'yan Ashabul Kahfi.
Allahu akbar.
Saboda yanzu haka ina gaya maka a Najeriya nan akwai waɗanda suke da gurin network baya zuwa musu. Akwai guraren da babu bankuna. Akwai wuraren da abubuwa sun katse ba su ba san labarin ba. To irin wannan sai wani ya shigo kawai ya ba da tsohon kuɗi ya ce to kai ina kake? Kaga su ma Ashabul Kahfi ne na Najeriya kenan yanzu.
An ci kasuwa
An samu ashabul kafin Najeriya, an samu kuma waɗansu a can su ma.
Ya salam.
So gaskiyar magana shine ni dai har yanzu ina kan bakana cewa kuɗin nan a ɗage musu ma maganar time, kawai a bawa banki umarni duk tsohon kuɗin da ya zo kada sake fita.
Daina yi kawai.
A bugo su da yawa da canjin ƙananan kuɗin nan, don kaga su ma yanzu matsala ne. Yanzu in ka riƙe 100 Malam Abubakar ka sai abun 200, to ba canjin da za su baka.
Ai sai dai mutum ya sayi abun duka.
To kaga kenan duka dai akwai matsala. To kuma ya za a yi ita gwamnati ta zamanto ta shigowa da abin da zai zama damuwa ne a al'umma? Ni na rasa kan wannan abu. Ai bai ma kamata ba.
Gaskiya.
Tunda kuɗin nan ba gobe su za su tayar a Najeriya ba idan ba su tunda ba suna nan. So a ba wa bankuna umarni cewa dan Allah dan annabi duk kuɗin da ya shigo tsoho kada Kada ya fita.
Kar ya fita.
Shi kenan. A tuna musu kuma sababbin kuɗin, duk wanda ya zo zai cire kuɗi akan kanta a bashi sabon kuɗi. Shi kenan bai wahalar nan ba. Yanzu wannan watakila shi kaɗai inda gwamnati za ta yi wannan, watakila don faranta wa mutane da fitar da su da wannan wahalar da cusa musu farin ciki da aka yi, watakila shi ma duk Allah ya fi masa laifukansa saboda wannan.
Kuma ma duk da cewa daga cikin manufofin nasu har da maganar rage yawaitar yawon kuɗaɗe ɗin, amma duk da haka da a ce watakila za a ba da wani kaso mai ɗan dama da kukan ba zai kai haka ba.
To yawaitar yawon kuɗi, Malam Abubakar, mutumin da yake zaune a Abuja in ya fito in ma tafiya zai sai dai ya shiga jirgin sama, ko in ya fito kawai duk hanya ratsewa ake ana ihu ju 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 haka.
Shi bai
Wannan ina zai san ƙauyuka?
Bai maganin kuɗin kawai.
Shi ba maganin kuɗin, ina zai san ƙauyuka da yaɗuwar kuɗin nan? Ai maganin abu, Malam Abubakar, shi ne kawai a ba wa bankuna umarni a tila musu sababbin kuɗin nan a ajiye su, dukkan mutumin da ya zo zai yi karɓi kuɗi a bashi, ai kuɗinsa ne. Yaya kuɗi na mun zamanto kamar mutanen Annabi Shu'aibu ne, shikenan kawai yanzu dukiya ta ma kai kake controlling a kanta.
Ya salam.
Ni ba zan iya ba sai ka ce min 10,000 zan karɓa. Kuɗi na ne kuma ni ne ma wani ya nemi kuɗi, wani yana tasarrufi a cikin kuɗin, kuma a ce an maka adalci, kuma a hakan din an saka maka lokaci an ce idan baka yi ba shikenan kuɗin ka za su zama asara. Ko baka da addini ko ba a taɓa maka fassara ba, ka san wannan zalunci ne. Ko ba a taɓa maka fassara ba, kuɗi na ne kake juyawa a cikin su yadda ga dama. Sannan na zo in karɓa ka ce sai ya ga mun za ka yi 20,000 za ka bani, sannan in bar maka sauran sai lokacin da ka ga dama kuma ka sake bani. Kuma kuɗi na wani irin fifiko ne da fin ƙarfi. A bar ƙofa a buɗe, a tuna kuɗin nan a bankuna malam, a saka su cewa duk wanda ya zo zai ɗauka a bashi sabon kuɗi, duk wanda ya kawo tsohon kuɗi an riƙe su, in za a bashi wani ya zo sai a bashi sabo. A yi shekara guda a ga idan kuɗin ba su ma ƙare ba. Tunda yanzu na gaya maka yanzu ga riyal da mai shekara 6 a gona kuma ta karɓi shekara 6, kuma wallahi ba labari ba ne, ni ne cinikin shekara 6
Shida dai ta karɓi tun wata ina ga watan Batan kai ta yi, ina ga bata samu damar
Bata samu shiga bankin bane, wani ya ajiye ta, ai sabuwa ce ba. Amma 2017 ne a jikinta a rubuce, shekara 6.
Wato ma kamar da yadda wani ya faɗa, ba sauyin kuɗi ma muke buƙata ba, sauyin hali ne ma tukuna ma.
To yanzu muna buƙatar ma canjin kuɗi da idan ka ɗauko ma abin da yanzu rashin tsadar nan ma ba ta ishe mu ba. To yanzu wannan abin ma ƙara tsadar zai. Mu gane kanmu gaskiya.
Ga na mai dama yana ƙasa.
To ko ga na mai.
Yana
Shi kenan yanzu al'umma dai kawai shi kenan sai a ta sa ta a cikin na rantse da Allah, Allah yana kishin al'umman nan. Muna gaya ma shugabanci, wallahi tallahi Allah yana kishin al'umman nan fa. Zai fa musu ba daɗi su ba. Wallahi su farka.
Gaskiya ne.
Ha, ba za ka je lahira da mulki ba fa. Shi fa Ubangiji cewa babu wani ɗaya daga cikin ku illa atir rahmani abdan. Zai zo mun ne a matsayin bawa. Bawa kawai haka za mu je gaban So mu ce ɗan adam shi ma yayi ƙoƙari, muna musu fatan alheri, amma su yi haƙuri su ɗage wannan abu ya zama to kawai ba ranar maganar rufe amfani da tsohon kuɗi.
Kuma yadda ya kawo shi duniya.
Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi. Kuma a nan za mu dakata a cikin shirin. Na tabbatar dukkan abin da ya kamata a faɗi malam ya yi adalci akan wannan dambarwa da ake ciki a wannan lokaci. Kusan za mu iya cewa dai wannan zaure na yau mun ware shi baki ɗayansa an tattauna akan wannan matsala a babi na shari'ar musulunci, kuma na tabbatar al'umma ta gamsu da dukkan bayanai da malam ya yi ta ɓangaren shari'a da ma jan hankali na ɓangarori guda biyu, wato da gwamnatocin da suke sauye-sauyen da ma kuma al'umma wadda wasu ke amfani da wannan dama suke kuntata mutane. Duk kowa ya ji nashi ɓangaren, da fatan an fahimci abin kuma za a yi amfani da dukkan fatowi da kuma kalamai da malam ya bayar a cikin wannan zaure na yau. Muna muku fata alkhairi ƙwarai da gaske, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a dukkanin mako domin sauraron abubuwan da muke tafa da shi a cikin wannan zaure mai albarka na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Yanzu kam a karmar Allah muna ma godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya ma, Allah ya saka da alheri.
A madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku daga sashen talabijin zuwa rediyo, sunana Abubakar Yahya da na shirya na gabatar nake fatan za mu sake tara da ku a cikin wannan zaure domin mu sharbi ilimi kamar yadda muka saba. Kuma wadda ke da buƙatar ɗaukar nauyi zai iya ɗaukar nauyi domin ya samu wannan lada da ake samu na yaɗa wannan saƙonni irin waɗanda malam yake yi. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.